Ɗan ƙasar ma ba zai gaya ma wasu abubuwan a yare ba. So Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa wannan channel tamu ta Daily Skills Tricks. A yau zan kawo mana bidiyo ne, zan nuna mana yanayin yadda mutum zai koyi yare sama da guda ɗaya zuwa biyar a wayarsa. So tari za ku ga wasu mutane suna son su koyi, wasu suna so su koyi yarurruka haka, amma a wasu website ɗin za ka ga sai ka biya wasu maƙudan kuɗaɗe, ko kuma application, ko kuma irin groups na Telegram ko na WhatsApp, sai ka biya wasu maƙudan kuɗaɗe kafin ka samu kai achieving wannan course ɗin naka. So saboda wannan dalilin mutane da yawa suna son su koyi wasu yarurrukan kamar irin su Larabci, su Spanish, su China, India, Hindi da sauransu. So anan kamar yadda na muku bayani, za mu shiga application ɗin ne, gashi nan an rubuta Duolingo, sai ka danna shi kamar haka. Za mu ajiye inda za su ɗauko wannan application, za mu ajiye musu link ɗin a description yadda za su shiga, ko kuma directly za ka iya shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka. Ka danna alamar searching, sai ka rubuta haka Duolingo. Gashi nan ya fito a sama, kana danna shi, gashi nan already ni da ke ina da shi, sun samu update, so ni zan update ɗin ba. Za ka shiga application ɗin ne kamar haka. Gashi nan kamar game yake, a sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba, za ka koyi yaren da kake buƙata cikin nishaɗinka ba tare da ka ji ka takura ba ko wani makamancin haka, ka ji ana ma ko test ko jarabawa ko makamancin haka. A cikin sauƙi za ka koyi wannan yare, adadin yarukan da kake so. Daga nan sama a ƙarshe ga wani guri nan mai alamar tutar Chinese, already da ke Chinese nake koya a yanzu da Spanish. So za ku gani ga adadin kwasa-kwasan da ni na ɗauka guda biyu kawai. Idan kana da buƙatar ka ƙara wani course ɗin idan ka gama buɗe wannan application ɗin, za ka danna shi ne kamar haka. Ka danna alamar plus ɗin can, ga shi nan. Ga wayanda suke jin Faransa zalla ba sa jin Turanci, ga adadin yarukan da za su iya yi guda shidda a nan sama. Ga kuma wayanda suke jin Turanci, ga adadin yarukan nan da za su iya yi, su Faransa, su Russian, su Korea, ga duk dai ga su nan. Irin yaren da kake so a nan za ka same shi. So ni adadin kwasa-kwasan da nake yi guda biyu ne, kuma kullum za a baka life guda biyar ne, wanda kullum kana ƙarar da su to fa ba za ka same su ba sai bayan wani ɗan lokaci haka, kamar dai game inda za a baka game a ce kana ƙarar da rayukanka, sai wani lokaci za ka ɗan ƙara samun su. Idan lokacin yayi za a gaya maka. Amma kuma application ɗin da data yake amfani, idan baka da data ba zai buɗe ba gaskiya. So a nan ƙasa gashi nan, ga profile ɗinka nan, ga rank ɗinka nan da suka ban, gashi nan sun ban bronze da sauransu. Ga kuma za ka iya following ɗin kamar irin su Facebook ne, Instagram, Twitter, za ka iya following ɗin mutane kuma su ma za su iya following ɗinka. Za ka iya ganin profile ɗin mutum ko kuma har ku yi magana ma da shi. Duk dai gashi nan a nan wajen, ga rank ɗin da suka bani nan, gashi nan ina da two followers, na yi following ɗin mutum 12 da ke ban jima da buɗewa sosai ba. So gashi nan idan kana so ma ka yi upgrading ɗinsa, za su baka unlimited lives wanda za ka na iya wannan ɗinka ko da yaushe. So ga dai shi nan duka duka komai da komai, za su baka mission ne, za su na baka mission da sauransu. Ga shi nan gurin kuma a nan a wa'inda suke koyar irin yaren da nake koya a nan. So wannan XP ɗin shine kamar zan ce mark. So wanda ya fi kowanne XP shine wanda za su ba shi rank a ciki. So ga shi nan ga adadin XP ɗin da ni da abokaina muke da, ga dai su nan duka duka. So kuma ga shi nan kuna gani ga a nan unit 1 ɗin nan da aka sa. Idan baka kammala da gida gaba ɗaya ka zagaye shi ba, kowane gida yana da six level. Kamar bara nan idan na wannan numbers ɗin kamar haka. Kun gani? Ga yanzu haka ina level 1 a wannan na koyar numbers, ga kuma names, ga kuma yanayin yadda za ka na gaisuwa da shi yaren Chinese ɗin kenan. Idan kana so ka samu ƙarin bayani, ga inda aka sa tips, za ka danna shi ne.
Ga lambobi nan da Cananci sun bayyana duka-duka. Wasu na bayani su a Chinese ba su da alphabet kamar yadda Turanci da Larabci yake da su, kawai kalmomi ne da su barkatai, ba su da wani standard alphabet a ce ga abin da yake nufi, kuma in ka zo rubuta shi ko da yaushe ga abin da za ka rubuta. Kawai su dai sun san ga adadin abubuwan da suke rubuta a ko da yaushe. So ga dai shi nan, nan duk adadin lambobinsu ne. Shi can ƙasa start lesson nan ba da za mu shigo names, shi ma mu shiga tips ɗinsa. Ga shi nan kowanne.
八破明饭。
Ga shi nan, wannan 破 ɗin yana nufin kamar spaghetti, kamar irin taliya kenan.
破
Wannan kuma park, irin wurin park haka da sauransu.
明
Ni kuma tana nufin mahaifiya.
饭。
Pai kuma yana nufin uba. So tari a wannan za ku ga ba sa faɗar kalma da ta kasance ta ƙarshe, ko in ce alphabet da ya kasance na ƙarshe a ciki. So shi haka wannan yake tafiya. So duk adadin yarukan da kake so, kawai za ka zo ka danna plus ɗin nan ne ka shiga Spanish ne. Shi nan take Spanish, ban jima da shigarsa ba, ina introduction. Gashi nan ma ga press, ga travel, duk dai ga su nan komai da komai. Da zarar ka ƙure shi, so babu yadda za a yi ma kai, hatta ɗan ƙasar ma ba zai gaya ma wasu abubuwan a yare ba. So mun gode, mun gode da kasancewa da kuka tare da mu a wannan bidiyo. Sai mun haɗu.